Jirgin farko ɗauke da wato kashin farko na ɗaliban Najeriya da yaƙin Sudan ya ritsa da su sun isa gida bayan shafe kwana 7 a bakin iyakar Arkil a ƙasar Masar. Hakan dai na zuwa ne sama da makonni 2 da barkewar yaƙi a babban birnin Sudan ɗin, wato Khartoum. A yammacin jiya Laraba hukumomin Najeriya suka sanar da cewa jirgin na farko ya taso daga filin jirgin sama na birnin Aswan. Abokin aikin mu Khalifa Shehu Dokaji ya halarci filin jirgin saman na Abuja, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Jirgin ɗaliban na Najeriya da yaƙi ya ritsa da su a Sudan sun sauka ne da misalin ƙarfe 11:30 na dare filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, wanda su ne kashin farko da suka samu ficewa daga Sudan ta ƙasar Masar. Jirgin sojojin saman Najeriya da na Air Peace ne dai suka ɗauko ɗaliban. Bayan saukowarsu daga jirgin, kowa na tafiya ne cikin yanayi na gajiya, sannan da yawansu idanunsu sun furfuto, wasu sun faɗa loko. Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana irin halin waƙiya da suka shiga.
Sunana Zainab Abdulkadir. Wallahi alhamdulillah, mun shiga halin tashin hankali sosai da fargaba da rashin kwanciyar hankali, ga zafi, ga sanyi, ga shi mu kwana a bus, muna zaune kafa ya kumbura, baya, wuya ciwo, ruwa babu, kishi, yunwa.
Sunana Kamil Nuhu Sanda. Ai daga jin muryar tawa ma za ka san cewa a tsorace nake, saboda mun ga abin da ba mu taɓa gani ba a rayuwarmu, da yanayin lokaci ɗaya aka tashi kawai muka fara jin bindiga, da ba wanda zai baka abinci, ba wanda zai baka ruwa, fitsari ma in za ka yi sai ka ba da £500.
Kenan kai ka haƙura yanzu da Sudan baka koma?
Saura semester ɗaya, in dai abu ya koma dole zan je in ƙarasa. Kaga shekaru wajen 5 aka yi, dole da tsoron nan da firgicin nan, ai dole da firgicin nan.
Sunana Amina Muhammad Tigani, law student ne a Sudan a Jami'atul Afrikiya da aka fi sanin shi da IUA. A ban birkita ba, ai na birkita tun da na dawo gida na ji sauƙi. Da mu kaɗan kaɗan mu ne muka tafi aka yadda mu.
To ke menene firgita ki duk wannan zaman da ke?
Ai abin da ya birkita ni shine da were sexually harassing us at the border.
Wato suna cin zarafin.
Gabaki ɗaya gurin. Ba halin ka fita, ba halin ka yi abu, ga abu da mugunsa da duka mu mun riƙe kuɗi, amma everything has finished, an zo they are sexually harassing us. It reached to the extent ma da duk da sauran mu ma mun da sai dai mu ɗauka ba shago mu gudu.
Akwai dai sauran dubban 'yan Najeriya mazauna Sudan da ke jiran tsammani na adawa da su gida, wanda mafi akasarinsu ɗalibai ne da ke karatu a jami'o'i daban-daban a cikin ƙasar. Haka zalika su ma dai ɗaliban da ke Port Sudan da har yanzu ba su ranar tahowarsu Najeriya ba sun koka da irin ƙarancin abinci da suke fama da shi. Hajiya Sadiya Faruk dai ita ce ministar jin kan al'umma a Najeriya, ta yi ƙarin haske dangane da yadda jigilar ɗaliban ta kasance.
Mutanen da muka kawo yau mutum 366 suka iso a jirgin Air Force na 130 da kuma jirgin Air da ya bamu.
Amma waɗannan ɗalibai wasu su har yanzu da waɗanda suke can da suka dawo suna kokawa da matsalar yunwa da kuma rashin sanin ma yaushe ne za su dawo.
Matakan da aka ɗauka su ne an taho an fara dawowa da su, ba za a iya dawowa da kowa da kowa a lokaci ɗaya ba. Duk abin da za mu yi mun yi shi ya gwargwadon ƙarfinmu da ikonmu. An ba su fom da za su cika, an ba su abinci. Bayan an yi haka za su going through immigration saboda a yi stamping passport ɗinsu, kuma akwai desk na Port Health suna nan za su duba in akwai wanda suke da matsala. Bayan nan kuma akwai kuɗi da za a ba su a naira 100,000 wanda Dangote Foundation ya ba da nashi gudunmuwa. Akwai jakar dignity da ake cewa da za a raba ma mata especially. Bayan na MTN ma ta ba da nata gudunmuwa na recharge card. Daga nan kuma za su je su samu iyalansu. Waɗansu iyalansu already suna nan, waɗansu kuma da yake ba Abuja suke ba, gobe insha Allah kowa zai je samu.
Sudan dai ta fada cikin yanayin yaƙi ne bayan fito na fito tsakanin ɓangarori biyu na mayaka a ƙasar. Tuni dai ƙasashe da dama suka dukufa wajen ganin sun ɗebe 'yan ƙasarsu. Ranar Asabar ne Birtaniya ta sanar da kammala kwashe 'yan ƙasar ta a daidai lokacin da jirgin farko zai fara ɗauko 'yan Najeriya mazauna Sudan ɗin da ke shirin baro Masar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Masu bibiyan mu a wannan shafi a daidai wannan lokaci, talatainin dare a Najeriya muke kawo maku saboda mahimmancin abin da ke faruwa, wato isowar tawagar farko ta 'yan Najeriya sama da 350 da aka kwaso su daga ƙasar Sudan inda ake fama da yaƙi. Sun kwashe kwanaki da dama a kan iyaka, wasu sun kwana 5, wasu sun kwana 10, wasu ma fiye da haka.
Kafin a samu tsallakowa da su zuwa ƙasar Masar, inda bai wuce awa ɗaya ba jirage biyu suka sauka da su. Akwai jirgin kamfanin sufurin jiragen sama na Air Peace ko kuma jirgin sojan saman Najeriya na C-130 da ya zo da su. Babu shakka mafi yawansu sun kasance a gajiye, akwai alamun wahala a jikinsu, kuma sun koka ma akan abubuwan da suka faru. An ta turka-turka tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin ƙasar Masar kafin a samu izinin kwaso su, domin kuwa da ya kamata masu iso tun ƙarfe 5 na maraicen ranar Laraba, amma abin ya faskara. Babu shakka waɗanda suka samu suka tsero daga hali na yaƙi, duk da halin da suka samu kansu, sun nuna godiyar Allah, suna farin ciki akan abin da ya faru. Ga sunan, na ɗan juya kaɗan za ku ga su a layi, an ba su takardu sun cika, domin abin da mahukuntan Najeriya ke cewa su tabbatar da an samu bayanan kowanne. Akwai taimako da aka yi mana bayani da gidauniyar Dangote ta yi na cewa za a baiwa kowa ₦1,000. Sannan akwai katin MTN da shi ma kamfanin ya bayar, da dai wasu 'yan Najeriya da suka nuna jin kai akan halin da 'yan Najeriya sama da 5,000 da ke ciki. Domin ita gwamnatin ta ce za ta kwaso 'yan Najeriya ne 5,500, amma ko da sun fi haka, babban sakataren ma'aikatar kula da kai ɗaukin gaggawa Dr. Nasiru Sani Gwarzo ya tabbatar mana cewa babu ɗan Najeriya da za a. To amma akan ce magana bakin mai ita ta fi daɗi. Duk bayanin da za mu yi ba za mu kai waɗanda suka kasance ba. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban da suke karatu a su. Ka faɗa masu.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Muhammad.
To Muhammad, ya kaji gashi ka sauka a Abuja yau bayan kwashe kwanaki a ƙoƙarin kwaso
Gaskiya alhamdulillah, ba ƙaramin farin ciki muka yi sosai da sosai. Gashi mun haɗu da 'yan uwanmu da mutanen mu da muka samu, alhamdulillah dai mun yi farin ciki sosai da sosai.
An ce kun wahala, shin gaskiya ne ko ko dai tatsuniyar gizo da ƙoƙi?
Gaskiya mun sha wahala sosai da sosai. Inda za ka ji mana da za ka ji tana daga cikin wahalar da muka sha a kan hanya da transport da komai da komai da muka sha.
Kamar wace iriyar wahala ne? Rashin abinci ne ko rashin wurin kwana ko kuma?
Wallahi duk kusan akwai rashin wajen kwana, rashin abinci da abubuwa da yawa.
Kamar kwana nawa kai a kan iyakar ƙasar Masar da Sudan? Wace kan iyaka ce?
Ta kan iyaka ce ta wadda muka shiga Egypt. Kusan dai daga tahowar mu zuwa barin iyakar da muka yi, mun kai almost 8 days, kwana 8.
Kwanaki 8.
Kwana 8, kusan kwana 8 daga barin gida. Mun yi kwana 7 a nan bakin border Egypt din, a nan muke kwana a cikin mota. Sometimes ma ta kai ta kawo saboda yanayin mata halin da suke ciki, sai dai mu maza mu sauko mu ba su wajen kwana su kwana a cikin mota, mu kuma mu kwana a gefen haka wasu sun kan titi sometimes, ko kuma mu ɗan nemi dai wani ɗan waje inda yake babu sanyi, da yake sahara ce, akwai sanyi sosai. To haka dai muke rayuwar mu, ga abinci yayi wahala, abubuwa dai duka sai a hankali, ga yara ƙanana, ga 'yan jarirai, ga mata, duka muna tare da su a wajen.
Za ku ce gwamnatin Najeriya kamar ta yi watsi da ku kenan dai, ba a kai muku ɗaukin da ya dace ba?
Gaskiya dai ba a kai mana ɗauki cikin gaggawa ba dai, sai dai daga baya alhamdulillahi an taimaka. Amma dai mun ɗauki wajen kwana 6 muna cikin sosai da sosai. Mutane wanda suka ɗan yi guzuri kuɗin su ya ƙare, saboda abin da kake siya 100 a cikin gari, a can za ka iya samun 500, 1,000. Komai ya nunku, ɗan guzurin da mutane suka yi ya ƙare. Sannan kuma an ce za a ɗauki nauyin mutane na transport da kuma na abinci. Mutane da yawa da sun yi niyyar guzuri, kuma da suka ji an ce za a ɗauki nauyin su, shikenan sai suka fasa wannan lissafin, sai kuma aka dakatar da sha'ani bayan.
Yanzu da za a sulhunta wannan yaƙi, za ka koma Sudan ka ci gaba da karatu?
Eh, insha Allah, in dai komai dare ina sa ran zan koma in ci gaba da karatu na, saboda abin da ya rage mun semester uku ce. Kaga kenan kuma karatun mu namu yana sauri, three semester ne per year. Almost muna sa ran insha Allah wannan shekara ɗaya za mu gama karatu. In dai insha Allah komai ya settling, ina sa ran insha Allah za mu koma mu ƙara karatun mu, mu dawo insha Allah.
Kai ma likitan kake karantawa?
A ni ina karatun computer science. Network.
To.
Masu saurare, kun dai ji wannan ɗalibi da bayanin da ya yi, halin da ya shiga, har da alkawarin cewa ma in yanzu aka sulhunta zai koma ƙasar su don ya ci gaba da karatu. Wannan al'amari ne mai muhimmanci domin ba duka ne ke da irin wannan jajircewa ba. Ga wani ɗalibin shi ma wanda ɗazu-ɗazun nan ya sauka. Ka faɗa min sunanka ne.
Sunana Salahuddin Aliyu.
To Salahuddin, ya kaji ga ka yanzu a Abuja cikin salama da aminci?
Eh, wallahi na ji daɗi sosai, kasancewar yanzu mun ga cewa za mu iya ganawa da iyayenmu wanda da muna tunanin kamar mun rabu da su. To amma yanzu alhamdulillah muna cikin farin ciki, ga mu mun dawo ƙasanmu ta gado, alhamdulillah.
Da ka fara yanke
Saboda yanayin tashin hankalin da muka shiga, wasu abubuwan na American film, ban taɓa tunanin zan ga cewa missile yana sauka ko anti-aircraft yana sauka in gansu da idona. Na yi tunanin ba zan taɓa ganin su wai irin physically ba, sai dai in gansu a American film. So abin da ya faru, mun ringa ganin su a zahiri, wanda gaskiya mun shiga tashin hankalin da ba za mu baki ba zai iya faɗa ba gaskiya.
To bayan wancan tashin hankali na yaƙi da kuka zo kan iyaka, abin ya zo muku cikin sauƙi ko wani sabon babi?
Gaskiya wani sabon babi aka buɗe, don saboda wurin da muka sauka ya kasance sahara ne, sai ya zama cewa da rana muna fuskantar matsanancin zafi sosai wanda sahara tana da haka. Idan kuma dare ya yi muna fuskantar sanyi sosai, wanda kasan desert yana karɓar kusan kowane weather ya zo masa. To wallahi dalilin kenan. Sannan daga ƙarshe muka samu matsala da masu mota wanda an yi agreement da su, ba a cika musu alkawari ba na cewa ga kuɗin da za a ba su, to kuma ya zama na ba a cika musu wannan alkawari. Suka watso mu, wanda ga mata ga yara, wasu ma har da pregnant.
Wato suna da
Yauwa, wasu suna da ciki a cikinsu. Wallahi haka muka yi, mun sha wahala sosai gaskiya, amma yanzu alhamdulillah tun daga mu mun dawo gida.
Mun gode, Allah ya kyauta gaba. Na gode. To akwai iyayen yara da suka zo nan suka karɓe su, da ma waɗanda suke ɗaukan nauyin wasu daga cikin masu karatu a ƙasar nan ta Sudan, wanda sun zo cikin farin ciki da annashuwa don sun samu. Ɗaya daga cikin su shine Honorable Sha'ban Sharaɗa. Honorable, ya kaji akwai 'ya'yanka, akwai ƙannai da waɗanda kake ɗaukar nauyi sun sauka?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko za mu gode wa Allah subhanahu wata'ala da a wannan dare kusan misalin ƙarfe 1 saura wannan jirgi ya sauka da ɗalibai, jirgi na farko na sojojin sama, jirgi na biyu kuma na wannan kamfani na Air Peace. Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Mun ji daɗi ƙwarai yadda muka ga 'yan uwanmu sun dawo cikin garinsu ko cikin ƙasarsu. Yawancin waɗanda suka dawo ɗalibai ne. Akwai ɗalibai kala uku: akwai wanda iyayensu suka kai su, akwai wanda gwamnatoci suka kai su, akwai wanda suka kai kansu, da kuma wanda mu irinmu masu ɗan ƙaramin abin hannu muka kai su. Tun daga lokacin da aka fara rigingimun nan, hankalinmu a tashe yake ƙwarai da gaske. Cikin watan Ramadan a wannan lokaci muka yi ta taɓa alli da dukkanin hukumomi, muna ta magana kusan kullum. Idan ba mai magana da shugaban hukumar NEMA da yawa ba, mai sau 10. In minista ta humanitarian ba mai magana da ita ba sau da yawa, mai sau 5. Haka muke ta taɓa alli ga shugaban kwamitin kula da ƙasashen waje na Majalisar Wakilai ta Tarayyar Najeriya, Honorable Buba, akan yadda za a yi waɗannan bayin Allah su fita daga cikin wannan masiba da Allah ya saukar a wannan ƙasa ta Sudan, su dawo cikin 'yan uwansu da abokanan arziki. Abu ne mai wahalar gaske wanda idan ƙasa ta shiga cikin halin rigima, ko da kuɗin za a tura kai, umarnin ma da gwamnati za ta nema, a wurin wa za a nema? Ƙasa can a rikice take.
Wasu na ganin gwamnatin Najeriya ba ta yi abin da ya dace ba, domin maimakon ma'aikatar agaji da ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje aka ba wannan aiki, kila su sun san wace ƙasa ce ta fi mutunta Najeriya.
Ni a fahimta ta isa collective responsibility, domin shi Nauyi ne na kowa.
Wato nauyi ne.
Shi shugaban ofishin jakadancin Najeriya na ƙasar Sudan, ai tun daga ranar da aka fara abin nan da shi ake yi. Amma dai wala Allah maganar yadda za a tura kuɗi wa aka tura wannan ba mu sani ba. Amma abin da muke fahimta, irin maganganun da muke da su a kullum na halin da waɗannan ɗalibai suke ciki da al'ummar Najeriya, Ba ƙaramin al'amari ba ne ba. A ƙarshe dai, bayan an ɗebe su, an samu matsaloli da masu motoci, aka kai su bakin boda, ƙasar Egypt ta ce ba za a shiga ba. Shi ma sai da aka daɗa bin wata sabuwar hanyar wajen neman izini na yanda za a ƙyale waɗannan mutane su shiga. Da yawansu ba su da fasfot saboda babu nutsuwa, yaƙi ake yi. A taƙaice, mun gode ma Ubangiji Subhanahu Wata'ala da ya sada mu da fuskokin waɗannan bayin Allah. A matsayin ɗan majalisar wakilai na tarayyar Najeriya, da ɗalibai na da wanda ba ɗalibai na ba da 'yan Kano, duka 'ya'yanmu ne da ƙannenmu da kuma yayyinmu waɗanda suka girme mu. Amma a cikin ɗalibai na wanda ni na kai da ɗan abin da Allah ya bani, wanda shekarar su uku, wasu suna shekara ta ƙarshe, wasu suna shekara ta uku, wasu suna shekara ta biyu, wanda tare muka fara lokacin da na shiga majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. A wannan shekarar muka fara, ina aiki, su kuma suna Sudan suna karatu, aka tura su. A cikin wannan ɗalibai nawa na ga wurin guda sha wani abu a cikin wannan jirgi da ya sauka. Kuma za mu ci gaba da sa ido kamar yadda iyayensu za su tsaya su tabbatar da cewa rayuwarsu ta dawo daidai. To mu ne iyayensu, za mu tsaya mu ci gaba da maganganu da dukkanin wanda ya kamata. Bayan sun dawo, mu tabbatar lafiyarsu yaya take, yaya kwakwalwarsu take, yaya matakin karatunsu yake. Shikenan an daina a waccan makarantar, ya za a karɓi transcript ɗinsu? Can za su koma, wata ƙasar za su koma, a nan za su zauna? Saboda mutum ne ya yi tafiya, ya taka, ya taka, ya kai shekara 3 yana abu ɗaya, sai kawai aka ce ƙasar ta shiga cikin halin rigima, wanda a matsayina na shugaban kwamitin tsaro da bayanan sirri na san yadda ƙasa take faɗawa rigima da yadda ƙasa take shiga yaƙi da halin da ake ciki. Abu ne wallahi daga lokacin da aka fara abin nan bana iya bacci sosai. Na shiga cikin tashin hankali, na shiga cikin damuwa. Kuma duk wani uba da yake da hankali, yake da wani nasa da yake wata ƙasa yake cikin tashin hankali, to ya kamata a ce ya shiga cikin damuwa da zai ta addu'a da yin duk abin da ya kamata wajen Allah ya kuɓutar da mutanen nan. Ko ba za mu ci gaba da bacci ba, daga matakin majalisa 'yan kwanakin da ya rage, a matakin Najeriya da kuma matakin Kano, ɗaukar matakin halin da kowa ya kamata a yi masa domin a kyautata rayuwarsa. Madalla, mun gode. Malama, kuma ba ku ƙoƙari. Madalla.
To, masu bibiyar mu a wannan shafi, kun dai ji, kun kuma saurara, kuma ma kun gani, don ga hoton na waɗanda suka zo suka sauka, ana ta ƙoƙarin yadda za a yi su. A nan muka kawo ƙarshen wannan al'amari.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.